Nan Kano kuwa, a wani abu da iya cewa shine babban aiki da ya fara gabatarwa tun bayan shigarsa ofis, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fara aikin rushe wasu gine-gine da gwamnati ta zargin cewar an yi su ba a filayen gwamnati, sannan ko ba a yi su bisa ka'ida ba, lamarin da ya haifar da maganganu daban-daban tsakanin jama'ar gari. Hakan ya biyo bayan rushe wasu gine-gine da suka hada da ginin wata katafariyar plaza ta miliyon naira da ke a jikin filin sukuwa da otal ɗin Daula da kuma shaguna da aka gina a cikin filin Idi a makon da ya gabata. Yayin da magoya bayan gwamnan ke murna hakunne kan matakin da ya ɗauka, wasu kuma na nuna adawa kan abin da matakin zai haifar. A rahotonmu na musamman a wannan mako, wakilinmu Abdulrahman Balarabe Isa ya nazari kan abubuwan da suka biyo bayan rusau ɗin da gwamnatin Kano ke yi. Gashi kuma da ci gaban rahoton nasa.
Da fari abin ya yi kama da barazana ta fatar baki yayin da ya furta hakan lokacin da yake yaƙin neman zabensa. Sai dai masu tunanin hakan sun farga a makon da ya gabata bayan da ya bi dare wajen sauke wasu daga cikin waɗannan gine-gine. Ko shakka babu abin azimin ne, domin kuwa gwamnan ya sake kai wata ziyarar bazata a wani ginin wayewar garin rusan da aka yi na farko a titin filin sukuwa a nan Kano. Sai dai wasu 'yan kasuwa sun koka kan rashin ba su damar kwashe dukiyarsu daga cikin shagunan da suka kama haya a gine-ginen da gwamnatin ta ture.
Da gwamnati ta sanar da mu ko da awa 2 ta bamu ko awa 3, muna da damar da za mu yi ƙoƙari mu ga mun haɗa abin da muka haɗa mun kwashe dukiyarmu da gurin.
Muna roƙo da gwamnati da ta duba mu, mu da muke biyan kuɗin shaguna a wannan waje, kuma mun samu asara ta dukiya da damanmu.
Yanzu an tsugunar da mu a gida, za ka ga wani wannan sana'a ita kaɗai ya dogara, sai dai fa ya jira ikon Ubangiji, ba a san ba mu san yadda za mu shiga ba. Kai da ƙofar shagon za a zo da diga da guduma, ana ƙoƙarin yadda za a cire ƙyauren, idan akwai kaya a ciki a shiga a kwashe kayan.
Sakamakon rushe gine-ginen, wasu ɓata gari sun yi amfani da damar wajen farwa waɗannan wurare tare da sace dukkan abin da ya saura a cikinsu.
Za mu je Hajji Camp daga nan, in mun gama da Hajji Camp za mu je.
Al'amarin ya sake ta'azzara inda ɓata garin suka mai da mugun nufin su makwabtan shagunan da aka yi rusan.
Jari na kenan, ban da komai wallahi. Wallahi gida na abinci ma ba a ci ba. Kai na fito da samu. An fasa shagon an kwashe kayan ya zan yi.
Sai a wannan mataki ne rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, cikin wata sanarwa da kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya sanya wa hannu, ta yi cewa ta kama wasu mutane sama da 60 da ake zargi da kwalemar rusassun gine-ginen da ake ta tababa a kansu. Kamar yadda aka yi tsammani, jam'iyyar adawa ta APC ba ta yi gum da bakinta ba akan wannan lamari, inda tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara ta jiha Musa Ilyasu Kwankwaso ya kalubalanci gwamnatin ta Abba Gida Gida da ta yi bincike akan kadarorin da tsohon gwamna Kwankwaso ya shefanar a shekarar 2015. Da suke mai da martani akan matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka kan kadarorin da ta ce da sake akan yadda aka sayar da su, guda daga cikin wakilan kamfanin Lamash Properties Limited da ke ginin otal ɗin Daula sun yi kirarin cewa halastacciyar yarjejeniya suka kulla da tsohuwar gwamnatin ta Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Muka ce za mu gina muku hotel mai tauraruwa biyar, wato 5 star kenan, a wannan guri, ɗaki 90 za mu miƙa muku shi ɗan gurgun. Mu kuma abin da ya rage na fili za mu amfani da shi wurin gina gidaje da kuma wannan mall. Aka zauna aka yi signing ɗin agreement a gaban kowa da kowa. To amma mun ɗauka da cewa mun yadda idan an yi sabon gwamnati na iya zuwa ta ce to za ta yi bincike ko za ta duba ta ga aka yi wani abu, a kira a duba. To duk ba a yi wannan ba, ba a kira mu ba, ba a duba takardun mu ba, aka zo aka aiwatar da wannan ɗanyen aiki.
Jim kaɗan bayan barazanar ƙalubalantar wannan hukunci a gaban kotu, wasu bayanai daga hukumar yi wa kamfanoni rajista ta ƙasa CAC suka bayyana sarkin tsohon gwamnan Abdulwahab Suleiman a matsayin guda cikin daraktocin kamfanin na Lamash Properties Limited, wanda kai tsaye haramtawa kamfanin ikon sayan waɗannan kadarori gudun kar a yi 'yarcin gida a mahanga ta doka. Ba ga haka kuwa, Suleiman ya kasance shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA a lokacin da aka kulle yarjejeniyar ginin otal ɗin mai sauraro biyar. Da yake kare muradin gwamnatin, makogoron gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa cewa ya yi sam rusan da gwamnatin ke yi ba ta da wata alaka da bita da kullun siyasa.
Ba raya waɗannan gurare aka yi ba, illa kashe su aka yi, kuma gwamnati ta fi kowa sanin an raya guri ko an kashe guri. Batun zuwa kotu, a gwamnatin demokuraɗiyya muke yi, babu wanda za mu hana zuwa kotu, kuma ita kotu ai tana yin aiki da hankali ne. Saboda haka duk mai son zuwa kotu zai iya tafiya kotu. Ita dai gwamnati ta riga ta yi abin da ya dace a daidai lokacin da ya Ya dace, kuma babu wani dalili da zai sa wannan aiki ya dakata.
Da yake tofa albarkacin bakinsa, ƙwararren masanin shari'ar nan Barista Abdu Bulama Bukarti cewa ya yi kamata ya bin ƙa'idojin da doka ta shimfiɗa ya zame wa gwamnatin fitila yayin aiwatar da waɗannan manufa da ta sa a gaba.
Abin da ni nake ganin ya dace shine ita gwamnati ta bi ka'ida wajen yin abin da za ta yi. Dan illar rashin bin doka a gurin gwamnati shine kamar yadda kai maganar za a sunnanta wata gwamnatin aka bari ita ma ta zo ta yi abin da bai dace ba. To haka in kuma gwamnati wani gwamna ya bari wani gwamna ya zo ya karya doka, mu ɗauka cewa na baya sun karya doka ne, to sai shi ma wannan ya zo ya karya doka ya rusa, to kar ka yi mamakin na gaba shi ma ya zo akwai abubuwan da shi wannan zai ya karya dokar shi ma ya rusa ta. Kuma abin da ya mai da Abba gwamnan Kano doka ce.
A yayin da gwamnatin ta jihar Kano ke ci gaba da gudanar da wannan aiki, al'umma da dama, musamman waɗanda rusan ya shafa, suna kira a gare ta da ta dube su da idan rahama wajen tallafa musu domin ci gaba da gudanar da sana'o'insu.
To a gaishe da Abdurrahman Balarabe Isa wannan rahoto da ya haɗa mana. To har yanzu dai muna Kanan Dabon, inda takun sakar da ke tsakanin tsohon gwamnan Kano Ganduje da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sake ɗaukar wani sabon salo. A jiya ne tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Ganduje ya kirarin cewar da sun haɗu da tsohon mai gidan nasa a fadar shugaban ƙasa ta Bila da ke Abuja, da zai iya wanka masa mari. Ganduje, wanda ya riƙe matsayin mataimakin gwamna a zamanin mulkin Kwankwaso, ya bayyana haka ne a jiya yayin da shi da Kwankwason suka gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu a mabambantan lokuta a fadar sa da ke Abuja. Kalaman nasa dai sun biyo bayan yadda ya ga baiken jigon jam'iyyar ta NPP kan yadda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ke rushe wasu gine-gine da gwamnati ta ce an yi su ba bisa ka'ida ba. To sai dai jigon jam'iyyar ta NPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zargi tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje da mallakawa kansa da kuma iyalansa a kadorin gwamnati. Tsohon gwamnan na Kano ya yi wannan zargi ne ranar Juma'a lokacin da yake ganawa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa. Jim kaɗan bayan ya wata ganawa ta bayan labule tsakaninsa da shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadar sa da ke Bila, Abuja.
Alhamdulillah, mun je mun zauna da shi shugaban ƙasa, mun yi awoyi muna tattaunawa na yadda za a ci ga Najeriya gaba, kuma an tattauna abubuwa, musamman ma ya yi magana na Kano, saboda ka san magana take fitowa daga Kano, wanda ba su san sirrin ba sai su ɗauka wani abu ake yi na cutar da wasu, wanda kuma wannan abin da muke shine muka yi kamfen da shi jama'a suka zaɓe. Ranar da aka yi rantsuwa ran nan ya ce zai kafa kwamiti na bincike ɗaya na abin da ke ya shafi harkar ƙasa, domin akwai gurare da yawa waɗanda ake ganin an yi ba daidai ba da ake so a gyara saboda kuka da mutane suka yi ta yi a baya.
To sai dai kuma Ganduje, wanda ya fara fitowa daga ganawar da suka da shugaban ƙasar tun da farko, ya soki Sanata Kwankwaso kan yadda gwamna Abba Kabir Yusuf ke yin rusau, inda ya ce zai iya zabga tsohon mai gidan nasa mari da sun yi kaci a fadar shugaban ƙasa. Kazalika ya musanta zargin da Kwankwason ya masa na cewar wuraren da aka rushe na ɗansa ne.
Su yi haƙuri amma su tafi kotu, kuma kantinan nan ba na Ganduje ko ɗaya ko na ɗan Ganduje ko ɗaya babu. Saboda haka su yi haƙuri, Allah zai rama musu. Amma dai tsinuwa da ake wannan gwamnati kowa ya sani yanzu, tsinuwa da ake wa Kwankwaso a Kano yanzu kowa ya sani. Kuma ya yi furuci ma wai za a ci gaba. Ya yi furuci wai ai alkawarin da suka yi wa magoya baya kenan cewa an sun zo za su yi rushe-rushe, saboda haka yasa suka zo suna rushe-rushe. Akwai da yawa magoya bayan su wanda an rushe musu kantina, sannan suna tsinuwa.
To hakan dai na zuwa ne yayin da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ce batun bashi matsayin minista a gwamnatin Tinubu ta zo na yayin ganawarsa da shugaban ƙasa. Ya bayyana haka ne a jiya yayin ganawar da suka yi da shugaban ƙasar, ya kuma ƙara da cewar a shirye ke aiki tare da shugaban ƙasar wanda ke da ƙwarewa da kuma dabarun samar da ci gaban Najeriya. La a kuma ƙasashen ƙetare, tsohon Prime Minister Burtaniya Boris Johnson ya ce ya ajiye matsayinsa ɗan majalisar dokoki sakamakon matsin lambar da yake yawan fuskanta. Ɗan siyasar mai shekara 58 a duniya yana fuskantar bincike daga kwamitin jam'iyyarsa da ta kafa game da koya kai dokar kulle da aka saka lokacin da annobar corona take tsaka da ci kenan a lokacin da yake riƙe da matsayin Prime Minister.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya saka hannu kan dokar tafiyar da harkokin lantarki ta shekarar 2023 wadda 'yan majalisar dokokin ƙasa suka amince da ita a watan Yulin 2022. Dokar da aka wa gyaran fuska za ta maye gurbin dokar sake fasa ta ɓangaren wutar lantarki wadda aka amince da ita a shekarar 2005.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan ƙwallon tennis Novak Djokovic ya casa Carlos Alcaraz a yayin wata fafata wadda suka tsakanin su wadda aka tashi da ci 6-3 da 5-7 sai kuma ci 6-1 a ranar Juma'a. A yanzu dan wasan wanda shine lamba na uku a duniya ɓangaren wasan tennis zai kara da Casper a ranar Lahadi. Dan wasan zai buga wasan ƙarshe a Grand Slam kenan na 34 kuma na bakwai a Roland Garros, inda ya ɗauki kofin Musketeers har sau biyu a shekarar 2016 da kuma 2021.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 10 ga watan Yunin 2014, wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai hari wasu ƙauyuka biyu a Borno, inda suka halaka mutane biyar tare da kwashe kayan abinci da dabbobi. Kazalika a rana irin ta yau, 10 ga watan Yunin 2009, shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi ya kai ziyara aiki ta farko a ƙasar Italiya. Ziyarar farko da Gaddafi ya kai Italiya ta zo da tun bayan da ya karɓe iko da ƙasar Libya ta hanyar juyin mulki, kuma sun tattauna kan batutun da suka shafi tattalin arziki da kasuwanci da kuma zuba jari. Mai sauraro, labaran Barka da Asuba sun kammala, sai dai kafin in sallama ga bitar kanin da aka saurara. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje ya soki Sanata Kwankwaso kan yadda gwamnatin Kano ke yin rusau, har ma ya kirarin cewar zai iya zabga masa mari da sun haɗu. Sanata Kwankwaso ya zargi tsohon gwamnan Kano Ganduje da mallakawa kansa da iyalansa kadarorin gwamnati. Da ya ƙetare, tsohon firaministan Burtaniya Boris Johnson ya yi marabuza kan kujerar ɗan majalisar dokokin ƙasar. Faɗan nesa da gida daɗin kallo gare shi. Faɗan nesa da gida daɗin kallo gare shi, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. Sandra Ƙaurace ta tsara su, Kamaluddin ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Mu huta lafiya.